Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na biyu. Cikin son kwantar mata da hankali ta ce, "Abrar, me yasa ba kya son shi? Mutumin kirki ne fa." "Amina, ni ba na son shi, haka kawai ba na son shi." Shiru Ammi ta yi cikin nazarin yaya za ta yi. Ga Abrar na rigima, ga Alhaji Shattima na jiran amsarta. Ita kam har ga Allah ji take ba za ta iya bijirewa buƙatarsa ba. Domin haka nan ta ji ya kwanta mata. Duk da a da babu ƙara yin aure a lissafinta, amma ban da yanzu. Bayan kwana 2, Alhaji Shattima ya dawo domin ya ji amsarsa. Babu dogon magana Ammi ta amince masa. Sosai ya yi murna kana ya buɗe motarsa ya miƙa mata shopping ɗin da ya yi wa Abrar. "A yi haka Alhaji, kada ɗawainiyar ta yi yawa." "Haba Hajiyata, ni ma ubanta ne ai. Don haka komai zan iya yi mata insha Allahu." Cikin jin daɗi ta yi masa godiya, domin duk mai son naka ya gama yi maka komai. Haka ya kuma ƙara masa matsayi a ranta. Bayan tafiyar Alhaji ta koma cikin gida. Abrar ta samu zaune shiru har da taguminta. "Abrar." "Na'am Ammi." "Lafiya, me ke damunki?" "Babu komai Ammi." Ta amsa a sanyaye. "To ga shi sabon dadinki ya siyo miki." Ammin ta faɗa tana fitowa da kayayyakin. Su cakulet, ice cream, biskit tare da ƙatuwar gasasshiyar kaza a cikin leda mai ɗauke da tambarin Shoprite. "Abrar," Ammi ta kira ta. Ganin ko motsi ba ta yi ba bare nuna jin daɗinta ga kayan, musamman mutumin ta nama. "Ba ki ji me na ce ba? Ko wani sabon hali kika tsiro da shi?" Ammin ta faɗa cikin yaren Buzanci, kasancewar Sajid mai rasuwa yana koya mata. "Ammi, ba na so, in dai wannan mutumin ne ya kawo ba na so." Cikin mamaki Ammi ta ce, "Har da kazar?" Ta faɗa tana nuna kazar da ke ta ɗaukar ido. "Har shi Ammi, ba na so." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Galala Ammi ta yi tana kallon ta cikin maɗaukakin mamaki. Domin duk wani hali da Abrar take ciki ba ta wasa da nama. Amma yau da bakinta ta ce ba ta so. Ran Ammi ne ya ɓaci domin ba ta ga dalilin da zai sa Abrar ta canza lokaci ɗaya haka ba. Nan ta shiga yin faɗa sosai, tare da gaya mata cewa idan za ta kwantar da hankalinta ta kwantar, domin shi ne wanda za ta aura. Kuka Abrar ta fashe da shi kana ta ce, "Ammi, kin daina so na ko? Kin daina son Abbina? Yaushe Abbina ya rasu da za ki yi wani auren? Ammi, da wani zai zama sabon Abbina ba zan damu ba. Amma wannan mutumin ba na son shi, please Ammi, kada ki aure shi, na roƙe ki don Allah." Cikin sauri Ammi ta miƙe ta bar ɗakin. Toilet ta shige ta yi kuka kana ta wanke fuskarta ta fito. Domin kalaman Abrar ya shige ta. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta tsaya cak. Ta rasa wane tunani ya dace ta yi. Haka su biyun suka kasance rai ba daɗi har dare. Misalin ƙarfe 7 na dare Ammi ta shigo da kular da ta kwashe abinci a ciki. Tsaye ta yi tana kallon Abrar. Tana mamakin halinta na manyan mutane. Wai yanzu a waɗannan ƙananan shekarun nata har ta san ta sa damuwa a ranta? Har ta san ta tsani mutum? Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Abrar ɗita, tashi mu ci abinci kin ji?" Babu musu ta tashi. A baki Abrar take ba wa Ammin abincin, ita ma Ammi na ba ta. Kamar yadda suka saba cin abincinsu a koda yaushe. Bayan sun gama ci Ammi ta riƙo hannunta. "Abrar, ina so ki fahimce ni. Haƙiƙa ke ce dukkanin farin cikina. Abbinki kuma ya zama jinin jikina. Duk da ya koma ga Allah amma matsayinsa na nan a zuciyata. Ina so ki cire tunanin cewa na daina son ku. Ina so na yi aure ne domin ki samu wani da za ki kalla a matsayin mahaifi. Sannan idan lokacin da za ki yi aure ya yi hakan zai ƙara siya mana mutunci a dangin mijinki. Domin sanin kanki ne ba mu da kowa sai Allah. Don haka ki yi abin da na ce ki yi kawai mu zauna lafiya. Duk da na san ba ki son Alhaji amma kada ki raina shi ko da wasa. Ki yi haƙuri, da sannu za ki fahimci manufata. Ina fatan kyakkyawar 'yata mai jin maganar Amminta ba za ta ba ni kunya ba." Cikin sauri ta faɗa jikin Ammi ta ce, "Ammi, na amince da abin da kike so. Zan kuma yi miki biyayya.
Ki yafe min idan na ɓata miki rai. Ƙara rungume 'yarta ta yi kana ta ce, Allah ya haskaka rayuwarki mai tsoron Allah Abrar. Amin Ammi, ta amsa. Bayan sati ɗaya, babu laifi Abrar ta ɗan saki jikinta, duk da ba kamar da ba, domin tana ƙoƙarin ganin ba ta sa Amminta samun matsala a sabuwar rayuwarta da za ta shiga ba. Ɓangaren Alhaji Shettima kuwa yana ta shirye-shiryen aurensa, domin har waɗanda za su yi musu wakilci duk ya samu, sai dai jiran ranar ɗaurin aure, nan da kwana 5 masu zuwa. Washegari Alhaji Shettima ya kawo lefenta, ita kam har kunya ta ji, sai dai ba ta karɓa ba, ta ce ya ajiye mata a gidan nasa. Ba musu ya koma da kayan, bayan sun gama hirarsu. Wasu lokuta har mamakin irin matsayin da ya samu a zuciyarta cikin ƙanƙanin lokaci take, sai dai abu ɗaya ne yake damunta, rashin walwalar ɗiyarta wanda ta san ba ya rasa nasaba da aurenta da Alhaji Shettima zai yi, amma tana da yaƙinin cewa na ɗan lokaci ne, za ta dawo da walwalarta. Da wannan tunanin ta koma cikin gidan nasu. Bayan ɗaurin aure. Ammi, ki tafi gidan mijinki, zan zauna a nan ni kaɗai. Ba zan iya zuwa gidan ba. Hankalina bai kwanta da gidan ba. Ki taɓa zuciyata ki ji Ammi, bugawa take sosai. Ni ba zan je ba, Abrar ta ƙarasa faɗa cikin kuka mai ban tausayi. Shiru Ammi ta yi gaba ɗaya ta rasa ta cewa. Sosai maganganun ɗiyarta sun ratsa zuciyarta, amma ita a ganinta tamkar Abrar na taya Abbanta kishi ne. Ga Alhaji Shettima na jiranta a waje, domin shi zai kai su. Kayan ɗakin duka ya ce ta kyautar, ya riga ya tanadar musu komai da za su buƙata. Ganin suna ɓata wa Alhaji lokaci ya sa ta ce, Abrar, me ya sa kike min haka ne? Kina tunanin zan iya rayuwa babu ke a kusa da ni? Don haka ina ba ki umarni a matsayina na mahaifiyarki, idan na isa da ke ki tashi mu je yanzu. Ta ɗan ƙarasa cikin sanyi na faɗa-faɗa. Miƙewa Abrar ta yi ba musu tana kuka, domin ba ta son ganin ɓacin ran Amminta ko da wasa. Riƙo hannunta Ammi ta yi suka fito tsakar gida. Ta tarar da yawanci 'yan gidan kowanne zaune a ƙofar ɗakinsa, yana shan iska, kasancewar garin da zafi. Sallama ta yi musu a kan za su tashi. Kana ta ce duk mai son kayan ɗakina ya ɗauka. Godiya suka yi mata kana suka raka ta har bakin gate ɗin gidan, domin sosai suka ji daɗin zama da ita a gidan. Suna wa Abrar sallama ko kallon su ba ta yi ba. Ammi ce ta ce yau mutuniyar taku rigima take ji. Dariya suka yi kana suka koma ciki. Duk ba su ji daɗin rabuwar ba, lallai sabo turken wawa. Tun daga nesa yake kallon su yana murmushi. Tabbas suna matuƙar kama. Ya ayyana hakan a ransa. Bayan sun ƙaraso Ammi ta ce afuwan Alhaji, mun ɓata maka lokaci. A'a babu komai, ya faɗa still da murmushi a fuskarsa. Abrar, ba za ki yi wa dadinki magana ba? Alhaji Shettima ya faɗa yana kallon ta. Baki ta turo tana kallon wani gefen. Hannu ya sa ya riƙo hannunta, wani uban ihu ta saki, da ya saka Ammi saurin kallonta. Zare hannunsa ya yi still da murmushi saman fuskarsa. Ammi ce ta yi saurin cewa, Alhaji ɗiyar taka rigima take yau, wai ba za ta sabon gida ba. Ammi ta faɗi haka domin ba ta son ya yi tunanin ko Abrar ba ta son shi. Ai ba komai, sabo ne, da ta kwana za ta saba da sabon gida ko daddy's girl? Ya faɗa yana kallon ta. Ai mutuniyar ko kallon shi ba ta yi ba. Ammi kuwa har kunya Abrar ta ba ta. Ita kam wannan sabon halin nata ya soma damunta. Motar Alhajin ƙirar Mercedes suka shiga, Ammi na gefen mai zaman banza, yayin da Abrar ke back seat. Ta takure waje ɗaya kamar mai jin sanyi. Ba su ɗau wani dogon lokaci ba suka iso babban gidan Alhaji da ke Wuse Zone. Tsayawa fasalta gidan ɓata lokaci ne, kawai ku yi imagine gidan irin na masu hannu da shuni. Ammi baki ta sake tana kallon babban gidan da ya wadatu da fitilu, tamkar rana. Ita kam ta san Alhaji ba talaka ba ne, amma ba ta yi tunanin kuɗinsa ya kai haka ba, balle ya mallaki ƙaton gida irin wannan. Anya Alhaji ba siyar da mu zai yi ba, ta ayyana hakan a ranta. Hannun Abrar ta kamo ta fara ja da baya, domin barin gidan.
Yayin da Alhaji Shettima ke tunkaro su, fuskarsa ɗauke da murmushi da ya ƙara jefa Ammi cikin ruɗani. Ganin yana tunkaro su ya sa Ammi ƙara firgita a ɗari ta juya domin su gudu. Sai kawai suka ji ma'aikatan gidan sun sa dariya gaba ɗayansu. Alhaji shi ma ya fara dariya gaba ɗaya kasa motsi Ammi ta yi, ganin workers ɗin gidan na dariya, wanda sai yanzu ta lura da su. Dukkaninsu maza ne. Abrar kuwa kuka ta sa tana cewa, "Ammi, kin ga abin da na ce miki ko?" Ta faɗa da yaren Buzanci. Muryar Alhaji ce ta katse mata amsar da ta so ba wa Abrar. "Ashe Hajiyata haka kike da tsoro?" Ya faɗa yana ƙara fashewa da dariya, domin ya kasa riƙe ta. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ganin ba abin da take tunani ba ne. Nan workers ɗin suka dinga zuwa gabanta suna gaishe ta. Cikin sakin fuska take amsa musu, kana suka nufi cikin gidan. Mamakin irin dukiyar Alhaji fal a ranta. Bayan wata ɗaya, zuwa yanzu Ammi ta zama 'yar gida, domin lafiya lau suke zaune da Alhaji. Abrar kuwa har yanzu ba ta sakewa da Alhaji. Daga gaisuwa shi kenan. A ɗaki take wuni, duk yadda Alhaji ya so ya jawo ta jikinsa ta ƙi bari. Ammi kuwa tun tana damuwa da halin da Abrar ta tsiro da shi har ta haƙura, domin ta yi faɗan ta yi lallashin a kan ta ɗauki Alhaji Shettima a matsayin uba, amma sam ta ƙi yarda. Da Ammin ta fara magana za ta sa kuka. Zaune Alhaji Shettima da Ammi suke a kan haɗaɗɗun kujerun falon, da girman falon kaɗai zai kai 100 by 100. "Hajiya." "Na'am Alhaji," Ammi ta amsa. "Ki sanar da Abrar cewa ran Monday insha Allah za su fara jarabawar WAEC da NECO, domin na gama yi mata komai na registration. Ga exam card ɗinta da uniform." Ya faɗa yana miƙa mata wani leda mai kyau. Kasa magana Ammi ta yi gaba ɗaya hawaye sun ciko idanuwanta. Ta ma rasa bakin godiya. Ashe za ta samu wanda zai maye gurbin musu Sajid. Shi ya sa a kullum yaumin Alhaji ke ƙara matsayi a ranta, dalilin ƙaunar da yake nuna wa tsoka ɗaya a miyarta wato Abrar. "Alhaji na." "Shh!" Cewar Alhaji Shettima. Kana ya ɗora, "Ai Abrar na ɗauke ta tamkar 'yar da na haifa. Don uba ya sauke wa 'yarsa haƙƙin da ke rataye a wuyansa sai ya zama abin godiya har haka?" Murmushi Ammi ta yi kana ta ba shi side hug. Bubbuga bayanta ya yi kana ya ce, ta kai wa Abrar kayanta domin ta fara shiri. Ba musu ta miƙe. Kwance take ta yi matashi da hannayenta ta yi zurfi cikin tunani, tamkar wata babbar budurwa mai tarin damuwa. Girgiza kai Ammi da ke tsaye a bakin ƙofa tun ɗazu ta yi. Kana ta ƙaraso bakin gadon ta zauna. "Abrar." Shiru ba amsa. A ɗan tsawace ta sake kiranta haɗi da girgiza ta. Dawowa hayyacinta ta yi ganin Ammi ce ya sa ta fara ƙoƙarin tashi zaune. Haɗi da cewa, "Amina." "Abrar, me kike so ki mayar da kanki ne iye? Gaba ɗaya kin ɗaura wa kanki damuwa kina 'yar ƙaramarki da ke meye matsalarki? Meye matsalarki Abrar, amsa min?" "Babu komi Ammi," ta faɗa muryar tana rawa. "Shi kenan tun da haka kika zaɓa wa kanki." Ɗakin ya ɗau shiru na mintuna 3. Kana Ammi ta ce, "Ga shi in ji Alhaji ya biya miki WAEC da NECO. Akwai yunifom da wasu abubuwan da za ki buƙata a ciki. In kin ga dama kuma kar ki gode masa." "Ammi, ni ba na son wani abu da ya fito daga hannunsa." "To za ki iya zuwa ki gaya masa haka," Ammi ta faɗa cikin fushi. Kana ta dafa kafaɗarta ta ci gaba da cewa, "Ko da wasa Abrar kada ki bar Alhaji ya san ba ki ƙaunarsa, domin zan saɓa miki a ranar kuma ki biyo ni ki masa godiya. Ki kuma saki fuskarki." Ammi ta ƙarasa haɗi da ficewa. Jiki ba ƙwari Abrar ta bi bayan Ammi tana ƙoƙarin daidaita yanayinta. "Daddy, na gode, Allah ya ƙara arziki," Abrar ta faɗa kamar ba ta son yin magana. Murmushi Alhaji Shettima ya yi, cikin jin daɗin ta kira sa da Daddy. "Amin Daddy's girl," ya faɗa yana shafa kanta. Ajiyar zuciya Ammi ta yi ganin ba ta kwafsa mata ba. Abrar kuwa wani iri take ji, ganin ta kira mutumin da ta tsana da Daddy, wanda ba ta san dalilin tsanar ba, sai dai ta yi hakan ne don farin cikin Ammi, kuma ta yi farin ciki domin ta gani a fuskarta.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.